Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 47. Diye. Mufida ta buɗe baki za ta yi mata magana kawai sai Dija ta miƙe ta ajiye abincin Mahmud, ta yi cikin ɗakinta da gudu. Daga Mufida har Yazid mutuwar tsaye suka yi, saboda ba su yi tsammanin haka ba. Shi ma Yazid da sauri ya bi bayanta yana fushi. Tana shiga ciki ta tsaya gaban miro tana sauke wani irin ajiyar zuciya kamar wacce ta yi 360 mita na gudu. Shi ma Yazid da sauri ya shigo tare da bangin ƙofar, wanda ya sa Inna fitowa daga ɗakinta. Mufida ta gani tsaye tana kallon Mahmud wanda tamkar tana kallon Yazid matsayin yaro. Yanda ya rufe ƙofar da ƙarfi ya sa Dija juyawa, duk idanuwanta a waje. "Khadija," ya daka mata tsawa. Ba ta amsa ba amma jikinta sai rawa yake. Ƙarasawa ya riƙe shoulder ta ya fara girgiza ta da ƙarfi yana cewa, "Ba ki gan mu ba?" Ya daka mata tsawa. "Still again." Sakar mashi jikin ta yi kansa a ƙasa. Yazid na ganin yadda ƙirjinta ke up and down. "Khadija, na ce ba ki gan mu ba?" Ya sake tambayar ta. Baki ta buɗe za ta yi magana amma sai ta kasa. "Kina hauka?" Ya tambaye ta. Da sauri ta girgiza masa kai. "Khadija, ki shiga hankalinki. Wallahi idan kika ƙara maimaita hakan sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kina ji na?" Ya tambaye ta, muryar shi cikin fushi. Bata amsa mashi ba sai hawaye da ke taruwa a idanuwanta. "Wai in tambaye ki, mai Mufida ta yi miki kike neman tada min hankali? In ba don ba ki da hankali ba, Mufida tsararki ce? Ba ta girme ki ba?" Ya tambaye ta cikin faɗa. Dija da already hawaye sun fara sauka daga idanuwanta, ɗaga kai ta yi ta kalle shi. "Kar ki ƙara kallo na. Na ce ba ta girme ki ba?" Ba ta ƙarasa ba kuka ya kubce mata. Shiru yayi yana kallon ta. Deep down yana jin zafin kukanta, don ta canza sosai. Sai dai sam baya son wannan halayyar nata ta ɗore ta kishi. "Kuma in ba don kina da kunnen ƙashi ba, ai in kina so na ba za ki yi abin da zai ɓata min rai ba. Za ki so duk abin da nake so." Cikin kuka Dija ta ce, "Ni ban son ta, ban iya son ta," ta faɗa cikin matsanancin kuka. "Mene kika ce?" Ya tambaye ta, don ya tabbatar abin da ta faɗa ɗin har ranta yake. Baya ta ja ta tsaya sannan ta ce, "Na tsane ta." Ba ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da mari. Wani irin ihu ta saki saboda sabon al'amari da ta tsinci fuskarta a ciki. Ji ta yi kamar an wana mata wani shock. A falo Mufida durƙusawa ta yi ta gaida Inna ta amsa tana cewa, "Ina Yazidu?" Ɗakin Dija Mufida ta nuna mashi, sannan ta wuce inda Mahmud ke zaune, ta ɗauke shi. Ƙura mashi ido kawai ta yi deep down tana jin ina ma she is the mother, don kamar tana riƙe da Yazid yana yaro take ji. Ihun da Dija ta saki ya sa duk suka kalli ƙofar ɗakin. Inna ta yi saurin miƙewa tana takawa zuwa bakin ƙofar tana salati. Jawo ta Yazid ya yi yana cewa, "Maimaita abin da kika ce," ya faɗa yana girgiza ta. "Ni gidanmu za ni, gidanmu zan tafi," ta faɗa cikin shashsheka. "Wato ke irin wayewar da za ki yi kenan, ba za ki ba wa kowa girman shi ba, sabida kin samu karatu." Shigowar Inna ya sa ya yi saurin sakinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yazidu, daman ba ka da mutunci. Yazidu, ka shigo har gidan nan ka daki 'yar mutane." Inna ta faɗa da muryarta tana kallon Dija da ke kuka sosai, hannunta kan kuncinta. "Wallahi sai na faɗa wa ubanka, tunda ba ka da hankali, shege mai kama da aljanu," ta faɗa tana kama hannun Dija. "Ba ki san abin da wannan yarinyar take cewa ba," in ji Yazid da ke fargaban kar Inna ta faɗa wa Dad abin da ya yi, don ko 'yan uwansa mata bai yarda a taɓa su ba balle matar shi. "Ka ci ubanka da ban san abin da ta yi ba, ai ita cikin gidan nan da ita kuma nake zaune, amma da yake ka raina ni baka faɗa min ba ka ƙetare ni ka doke ta. Ana kallon ka mutumin kirki ashe kai duk mugun hali ne a kanka ya ƙare. Zan gaya wa ubanka daga yau ba za ka ƙara shigo min gida ba," ta faɗa tana janye da hannun Dija. Dija kallon shi ta shi ma ya kalle ta kawai sai ta galla mishi harara. Wani irin haushi da takaici ne suka cika shi. Bai yana mamakin wannan ita ce wannan yarinyar da ya yi ma fyaɗe shekarun baya. Duk ta zama wata mara kunya duk da komai nata ƙaruwa yake, haka munanan halayenta. Inna na riƙe da hannunta har falo.
Yazid na biye da su. Suna shiga falo Dija ta ga Mufida zaune riƙe da Mahmud. Wani irin kallon haushi ta watsa mata sannan ta ƙwace hannunta daga na Inna. Ta nufi inda Mufida ke zaune. Inna baki ta buɗe tana kallon ikon Allah. Haka shi ma Yazid. Tsaye ya yi don ya ga abin da za ta yi. Ita kam Mufida ɗan daurewa ta yi ta saki fuska tana kallon ta da murmushi a fuskarta. Tana ƙarasowa ta duƙa ta ƙwace Mahmud daga hannunta tare da sakin ƙaramin tsuki. Hannu Inna ta ɗora a kai tana salati. "Me nake gani haka?" Ta faɗa da ƙarfi. Da sauri Yazid ya ce, "Ai kin gani," in ji Yazid da ke jin kanshi cikin wani irin tsananin baƙin ciki. "To ka ci ubanta," Inna ta faɗa mashi. Inda Dija ke tsaye yake, "In ba ki son na lahira ya fi ki jin daɗi ki koma ki mayar mata da Mahmud, don ki yi kneeling ki ba ta haƙuri," in ji Yazid. Fashewa ta yi da wani sabon kukan tana cewa, "Wallahi a'a," ta faɗa tana ƙara hugging Mahmud. "Na ce ka ci ubanta," Inna ta ƙara faɗa mashi. Hannu ya sa zai ƙwace ɗan ai kam ta riƙe shi gam, har yaro ya fara kuka saboda yadda ake jan shi. Cikin natsuwa Mufida ta miƙe tare da cewa, "Please baby, ƙyale ta," ta faɗa cikin sanyin murya sannan ta kalli Dija. "Ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki," ta faɗa sannan ta juya tana jin inda yau ba ta da ciki da baƙin ciki na iya zama ajalinta a yau. Ba a yi, ai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Na san farin ciki kike. Ba ta ida ba Yazid ya ɗauke ta da wani sabon marin. Ta saki Mahmud tare da kwantawa ƙasa tare da ihu. Da sauri Mufida ta bar wajen tana da na sanin biyo Yazid da ta yi. "Ka yi min daidai," ta faɗa wa Yazid da ke huci saboda baƙin ciki. Juyawa Inna ta yi ta kalli Dija da ke kwance ƙasa ta ce, "Ke duk ta ƙare rigarku zan maida ki, don mu ba ma son tashin hankali," ta faɗa mata. Yazid ajiye Mahmud ya yi, ya fita daga falon ya bi bayan Mufida. Already tana zaune cikin mota sai kuka take, ita kanta bata san kukan me take ba, amma gani take yi tana buƙatar ta yi kukan. Yazid na shiga ya ga tana kuka, shiru ya yi tare da haɗa kai da sitiyari. Bayan kamar wasu mintuna ya ɗaga kai da jajjayen idanuwansa. "Baby, ki yi haƙuri, wallahi kamar da akwai mai zuga Khadija. Ni fa Allah in ni aka yi ma marin nan sai na rama, ba zan yi kuka ba wallahi, haka kawai in yi kuka a gaban kishiya, na rantse ga Allah sai na rama. Sai dai duk uban da za a yi a yi. Dan ma dai ƙuruciya na damunta sosai. Amma meye ma abin nuna kishi a wannan sakaran? Allah dai ya kyauta. Amma tsakani ga Allah in ni aka yi ma marin nan sai na rama, hauka kenan. Har mari biyu kuma ɗaya a gaban ma kishiya. Ita zan kwashe da mari duk abin da za a yi a yi. Duk abubuwan da take yi, say it all. Please ki yafe mata, ya faɗa yana kama mata hannu. Dear, ba komai, ka san ai ina son ka, kuma ina son abin da kake so. Hannu ya sa ya goge mata fuska yana cewa, "Ki daina zubar min da hawayenki please," ya faɗa mata. Daina kukan ta yi sannan ta ce, "Please baby, ka bar dukanta saboda ni. Hakan yana sanyawa ta ƙara jin tsanata, don za ta yi tunanin kana so na ne fiye da ita. Please kar ka ƙara," ta faɗa mishi calmly. "Ai baby, in har ba za ta girmama ki ba kaɗan ta gani. Ke ce matata ta farko, ba zan iya zuba ki a dustbin ba sabida ita. Besides na faɗa miki ke ba irin matar da za a yi treating bad ba ce ba. I know how good you are, so just relax. Ko kaɗan kar ta tada miki hankali, na ishe ta," ya shaida mata yana tada motar. Lumshe idanuwa ta yi cikin ranta tana jin daɗi. Ni har wata 'yar ƙauye ta isa ta tada min hankali? Tab lalle ma. Yazid tuƙi ya yi ya bar harabar gidan cike da surprise, don in ya tuna nan da shekara kamar biyu uku sai gaban shi ya yi mugun faɗuwa, don yanzu bai san me Khadija ta taka ba. Dija ta fi awa kwance tana kuka, wani irin baƙin ciki kawai take ji. Ta tsani Yazid da Mufida, addu'a take Allah ya sa a ce su biyu su yi haɗari su mutu, don gani take ba za ta iya zama tsakaninsu ba. "Wallahi gidanmu za ni," ta faɗa cikin kuka. Inna da ke zaune ta ƙura wa Arewa 24 ido ta kalle ta ta yi tsuki tare da cewa, "Kin daɗe ba ki tafi ba, shegiya 'yar ƙauye. Daman irin ku halinku kenan, a ɗauko ku daga ƙauye a maida ku inuwa amma sai ku nemi ku tura mutum cikin wuta. Ke in ba don ba ki da hankali ba har kin isa ki tsaya inda Yazidu na ya tsaya, to wallahi ki shiga hankalinki, in ba haka ba ni na ishe ki riga da wando," ta faɗa wa Khadija. "Eh na ji, amma yau sai na tafi ƙauyenmu, ban ƙara zama da ke.
Dija ta faɗa mata murya cike da yarinta. Hararta Inna ta yi tare da cewa, "Wawiya kawai. Haka nan Yazidu ya shiga damuwa saboda ke wallahi. Da an san haka kike da an banzantar da ke har shegenki," ta faɗa mata ba tare da ta yi tunanin abin zai mata zafi ba. Ƙara rushewa da kuka Dija ta yi ta miƙe zaune tana kallon Inna tana kuka. Sai ta ji har Inna ba ta son gani. Juyawa ta yi ta kalli Mahmud da ke kuka. A hankali ta miƙe ta ɗauke shi ta shiga ɗakinta. Har lokacin ba ta bar kuka ba. Gani take zama a titi ya fiye mata zama da kowa a yanzu. Rarrashin Mahmud ta dinga yi har ya yi barci. Zama ta yi bakin gado tana tunanin abin yi. Sam ba ta son zama gidan yanzu, sannan ko kaɗan ba ta son ƙara ganin Yazid. Ko kaɗan ba ta tunanin abin da ta yi ba daidai ba ne, balle ta sake hali. Ita dai kawai gani take an tsane ta saboda ita 'yar ƙauye ce. Tunanin guduwa ta yi sai ta tuna irin wahalar da ta sha a baya. Sam ko ma a mafarki ba ta fatan ƙara komawa gidan jiya. Ɗakin da take ta kalla. Ta san ko gidan da ubanta ya bari za a sayar ba zai sayi kayan da ke cikin ɗakin da take ba. Part ɗinta ta tuna na gidan Yazid. Tuna irin kayan duniyar da ke ciki apartment ɗinta ta yi. Sai ta tuna ɗakinta na Abuja. Sai ta ga she can never have any palace like that. Shi Yazid ta tuna. Idanuwansa da skin colour ɗinsa da komi ma nashi. Amma sai ta rushe da kuka da ta tuna da akwai Mufida. Bakin gate ɗin gidan su Mufida Yazid ya yi honin. Aka buɗe mashi gate ya shiga ya yi parking suka fito. Falo suka tarar da mom ɗin Mufida. Da sauri ta miƙe don tunda Mufida ta samu ciki ba ta saka ta a idonta ba. Seeing her in front of her take her breath away, don pregnancy suit her beyond words. "My Habibati," ta faɗa sounding very much. Da sauri Mufida ta taho za ta faɗa jikin mom ɗinta. Yazid ya sauke murya ya ce, "Easy," don juyawa ta yi ta ɗan harare shi cikin zolaya, sannan ta faɗa jikin mom ɗinta. Ita ma mom ɗinta hugging ɗinta ta yi kamar her life depend on it. Yazid dai tsaye ya yi yana kallon how happy Mom Mufida look don tamkar ta fi shi son cikin. "Baby na, ya kike?" Ta tambayi Mufida. "Mommy, I'm fine." "Wow dear, gaskiya mijinki yana baki kulawa," ta faɗa hannunta biyu tallafe da fuskarta, ita kuma Mufida tana riƙe da wrist ɗin mom ɗinta, feeling so happy. Sai da Yazid ya bari sun gama gaisawa sannan ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta. Cikin jin daɗi ta amsa mashi. Mai aiki ta kira ta ba shi drink, ita kuma Mufida tana kukan shagwaɓa tana cewa, "Mom, I don't want drink, I'm hungry," ta faɗa tana bubbuga ƙafafuwanta ƙasa. Ɗan murmushi Yazid ya yi yana kallon ta cikin so da ƙauna. "Dear, ai dining is set." Mom ɗinta bata ida ba ta miƙe ta yi kan dining. Sai da ta zauna ta fara serving abinci sai rawar jiki take. Abinka da mai jiki. To masu saurare, bari mu dakata.